Alaikum. A yau insha Allahu a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku buɗe real account. A wancan lokacin mun buɗe demo account, da yadda za mu buɗe demo account da Deriv Binary Broker, da kuma yadda za mu ɗora demo account akan Meta 5. Duk mun yi yadda za mu yi. Insha Allahu a wannan lokacin kuma za mu buɗe yadda za mu koyi yadda mutum zai buɗe real account, a hanyar da zai bi mai sauƙi ya buɗe real account ta cikin hanya mai sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Ga wanda bai da account da wannan broker, zai duba description na bidiyon nan, mun ajiye link wanda zai iya rijista da shi. Sannan kuma ga wanda already suna da shi, to za su shiga kan browser su ne su searching. In already suna kan na page ɗin na Deriv Binary Broker, zai buɗe musu ne directly, kamar mu yanzu da za mu shiga insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu buɗe real account akan Deriv Binary Broker. To za mu tafi kai tsaye kan wajen browser mu, wadda browser da kake amfani da ita, da ita za ka use. Yanzu za mu shiga kan browser mu kamar haka. Bara mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, yana kawo mu kamar haka, zai buɗe ka kamar haka. Already kana shiga browser ka, ko ka yi amfani da link ɗin da muka sa, sai mutum ya shiga. Already yana da account, zai kawo shi kamar haka. To yanzu za mu je kai tsaye ne za mu buɗe mai real account da wannan broker ɗin. So za misali yanzu bara in nuna muku inda mutum zai taɓa. Daidai wannan alamun na signing na kuɗin nan, dala 10,000 nan, to nan mutum zai taɓa. Kana taɓawa kamar haka, wannan alamar kibiya kana kawowa zai kawo ka kamar haka. Gashi idan kuka duba, ga a demo account muke, gashi ga ainihin account ɗinmu na balance ɗinmu, ga total balance ɗinmu, USDT ɗinmu, total asset namu. To yanzu ba shi ba, real account muke so mu buɗe. Yanzu real account ne, to za ka zo daidai nan sai ku taɓa wannan real account. Wannan demo ne, to real account za mu taɓa wannan kenan, sai ka taɓa nan. Zai kawo mu kamar haka. Yana kawo mu kamar haka ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine real account. Gashi nan za mu yi add real account ɗin nan, nan kenan. Za mu buɗe real account mu samu su ba mu mai CR number ɗin mu da za a iya mana depositing ko withdraw ta hanyar payment agent. So kamar haka za mu taɓa. Muna taɓa zai kawo mu kamar haka, sabon page kenan. Muna taɓa zai nuno mu kamar haka. Idan kuka duba za ku ga ga signing nan na dala haka, USDT, pound, euro, Australian dollar. Sannan kuma akwai currencies da yawa wanda za ka na iya depositing da su. Misali cryptocurrency, misali kamar idan kuka duba za ku ga akwai Bitcoin, akwai Ethereum, akwai USDT, akwai Litecoin, akwai USD coin. To yanzu duk ba su za mu yi amfani ba. So da real account za mu buɗe wanda mai actual da wanda za mu na aiki da shi. Yanzu za mu je kan me wannan USDT ɗin, US kai dollar, shi za mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa shi, sai mu danna next. To yana kawo mu nan, zai nemi ka sa sunan da kake son kai aiki da shi.
Da kun zo nan, sai ku sa sunan da gaba ɗaya da za ku shigar da sunan da aka yi aiki da shi. Sannan sai ka zo ka sa date of birth a nan. After ka gama sa komai da komai a nan wajen kamar haka, idan kuka duba, ga shi first name, last name da date of birth za ku sa, sai ku sa ne da number wayar da ku yi aiki da shi. Misali kamar haka, kun gama sa komai, sai ku danna next. Zai kawo ku wajen address. Za ka sa address da second address da town da kuma state da zip code. Zip code, in mutum bai sani ba, wajen zip postal code ɗin nan da zip ɗin nan code, mutum sai ya searching area ɗinsa kamar Kaduna, Zaria, Abu, Lagos, Kano, Gombe da sauran jihohi, sai ka sa da local government ɗinku. Za ka iya sa misali Kano zip code, local government ɗinku zip code a ƙarshe ko postal code zai fito ma, baya wuce shida ko bakwai ne, sai ka ɗauka sai ka sa wajen. Shine abin da suke nufi a wajen postal code ko zip code. So yanzu za mu sa address misali. Misali a nan zan sa 593 Kano misali. Second address ma zan iya zuwa na sa shi ma 593 misali, sai na sa misali Kano, sai na yi ƙasa. Nan town city na zan iya zuwa na sa Kano shi ma misali, sai postal, sai nan state ɗina, sai ka zaɓi state ɗinka. Zan sa Kano state ɗina, then postal code ɗin sai ka zo ka yi search idan baka sani ba, ka sa Kano postal code, Zaria postal code, waye, Kaduna da dai sauransu dai, ko ina kake tunanin local government da waye, in ka sa zai fito ma. Sai ka zo ka sa misali kamar na Kano. Sorry, number Kano postal code. So za ka sa na Kano kamar haka, sai ka danna next. Kana danna next zai kawo ka kamar haka, sai ka danna wayannan abubuwa ka ciccike box ɗin, sai ka sa add account. Za su yi ma creating ɗin account ɗinka, real account. Sai ka bar shi ya searching, za su yi ma creating ɗinsa within a minute. Za su yi ma creating ɗinsa. Yana gama zai nuno ma kamar haka. Wani kuma in ka gama zai sama depositing ko kuma deposit later, sai ka sa deposit later saboda ba depositing za ka ba. Idan normal za ka yi depositing, sai ka danna deposit ɗin. So yanzu dai mun yi creating mai real account. Idan kuka duba, gashi sun ba mu CR ɗinmu, wannan abu CR number. Kun ga wannan 2319001 shine CR ɗinmu, real account kenan. Yanzu ta hanyar sami ake yin depositing, aka tura payment agent ya ma depositing, in withdraw ne ma ka yi withdraw, a tura ma kuɗinka ta account. Shine amfaninsa a wannan kenan. To kamar yanzu dai mun buɗe real account, to amma ba mu buɗe real account, ba mu buɗe real account na kan Meta 5 ba. Wannan mun buɗe yadda kuɗi zai dinga shigo mana ne da fita, da kuma tura shi da zamu na yi kan real account da zamu je mu ɗora shi akan Meta 5. Yanzu zamu creating ɗin synthetic real account wanda za mu je wanda za ka ɗauke shi ka ɗora shi akan Meta 5 ɗinka. To kamar yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, yana ma haka, amma bai kawo ka haka ba. Misali kamar haka ya kawo ka nan wajen, misali ka yi back gaba ɗaya, kamar kan dashboard ɗin wayarka ya nuno ma kamar haka. Idan ma haka ya kawo ka, sai ka zo sai ka taɓa wannan alamar. Bacin ka buɗe real account ɗin, sai ka zo ka taɓa wannan alamar dala domin ka buɗe real account, amma synthetic real account da za ka ɗora akan Meta 5 kamar yadda muka yi na demo. Sai ka taɓa alamar nan ta na dala ɗin, zai kawo ka kamar haka. Bacin ya kawo ka, sai ka taɓa daidai nan add Meta 5 account, add Meta 5 account, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi zai kawo ka haka. Gashi wanda za mu buɗe kamar wancan wanda muka buɗe, kun ga da synthetic muka yi aiki. To wannan ma real account synthetic za mu buɗe. Kamar haka, sai ka yi add ɗinsa, sai ka taɓa add. Kana taɓa add zai kai ka kamar haka, kai creating password, sai ka sa same password ɗin da ka buɗe wancan na demo account ɗin, ka sa shi daidai da daidai kamar yadda ka buɗe wancan na demo account ɗin naka. Ya kasance guda takwas, to amma a ciki ya kasance akwai upper case letter, sannan kuma akwai normal small letter, lower kenan, lower da kuma upper case letter, ma'ana kamar S babba S ƙarama ko M babba M ƙarama, ya danganta da wanne za ka sa a wajen. Kana sa password ɗinka kamar haka, ya zamanto ka sa password daidai da daidai password ɗin, sai ka danna add account. So kana yin adding zai ɗan yi searching kafin ya buɗe ma. Bara mu taɓa baya, maybe network ne, bara mu danna nan mai baya. To already, to gashi nan kun gani, gashi nan you have create MT5. Idan kuka duba nan wajen, kun gani, you have created waye waye, ga bayanai dai, ba transfer za mu yi ba yanzu, sai mu sa maybe later. Gashi ya buɗe mana. To kun ga kamar na demo account, idan kuka duba nan ga alamar kuɗinka babu, then ga abubuwanka, ID ɗinka da za ka yi copy ka je ka sa a can, da password ɗin da ka create duk za ka je ka sa a can na real account kenan. Ka buɗe real account, sannan ka buɗe real synthetic account wanda za ka yi trading a kai. Idan kuka duba server, za ku lura cewa nan server, idan kuka duba server nan Africa, Africa. To abu na gaba da za ku, sai ku zo sai ku taɓa wannan add region ɗin nan, nan wajen add region. Misali bara mu ga canja color. Wannan wajen add region, sai mu taɓa add region. So za ka bar shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar Africa, Africa, Africa 2 ɗin nan, sai ka sa next. Kana sa next zai sai maka creating ɗin account, password ɗinka. Ka Sa password na shi wannan Africa Server ɗin da kai adding, saboda Africa kake, da African server za ka yi aiki. So kana sa password ɗinka, ka tabbata ka sa daidai da daidai gaba ɗaya password ɗinka, daga kan buɗe ainihin account ɗin, daga kan buɗe demo, daga kan buɗe real account ɗin, gaba ɗaya zamanto iri ɗaya password ɗinka, saboda kar ka manta. Yanzu za mu yi mai add tunda mun sa password. So gashi idan kuka duba bayanan, gashi abinda suka ce. Idan kuka duba nan, to ba transfer za mu yi ba, sai mu samu bill later. To yanzu me? Yanzu ka yi creating account ɗinka na me? Na synthetic da shi kansa Africa, ka sa server ta Africa. Da kuma idan kuka duba, gashi ya zama guda biyu account ɗin idan kuka duba, saboda server guda biyu ne. Idan kuka duba anan akwai Africa 1, sannan akwai Africa, misali Africa 1, wannan Africa 2. Idan kuka duba, wannan 2, wannan 1 misali. Kun ga ɗayan nan misali, wannan kamar Africa 1 haka misali, wannan kuma 2, wannan Africa 2 idan kuka duba. To yanzu me mun yi creating ɗin, sai mu ɗauki wannan Africa, wannan number 1, wannan number 2 ɗin, wannan shi za mu je mu ɗora akan MetaTrader 5. Sai mutum ya kwafi ɗin ID ɗinsa, dama ya san password ɗin da ya sa, sai ya ɗora akan MetaTrader ɗinsa, sai ya ɗora akan MetaTrader ɗinsa. In ya yi depositing na kuɗi, sai ya fara trading ɗinsa da real account kenan. Shine wannan abin da yau insha Allah za mu koyar, abin da insha Allah yau muka koyar shine buɗe real account da binary Deriv binary broker. Insha Allah a yau za mu tsaya. Next video za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da ita kanta Meta 5 da yadda za ka yi transfer daga kan account, daga kan ainihin account ɗinka wannan zuwa kan wannan account ɗin ko wannan account ɗin. Duk akwai yadda ake transfer insha Allah. A yau a nan za mu.